Alaikum. Da farko sunana MC Adam Kano. Na yi tattaki ne zuwa wajenka domin samun wasu takaitaccen bayani dangane da rayuwarka ko kuma na ce sana'arka a taƙaice. Da farko zan so a ce ka faɗawa masu kallo sunanka kafin mu shiga cikin bayaninmu. Na'am, idan ka shirya Malam, gare ka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Da farko dai suna Lawan Ubale Jataka.
Na'am.
Shi ne full name ɗina.
Na'am.
Amma wanda aka fi sani da Malam Lawan.
Na'am.
Yawwa.
To, Malam, na san cewa kai ma'aikaci ne ko kuma in ce a taƙaice a cikin Kannywood kake. Malam, ka kai shekara nawa da Allah a cikin Kannywood?
A taƙaice taƙaitawa dai gaba ɗaya.
Na'am.
Shekara ta 30 da 'yan hayaniya.
Na'am.
To amma duka a Kannywood zan wuce shekara 5 zuwa 4 haka ba.
Na'am. Alhamdulillah. Sannan abu na biyu, Malam, da Allah kada ka ce na dame ka da tambaya. Da Allah, a cikin Kannywood ka taɓa fuskantar wata matsala wurin shiga fim ko kuma a'a kafin sai da wasu fina-finai naka ko kuma wasu dalilai dai na san da ba a rasa ba?
Eh to, gaskiya na shiga matsaloli da yawa, amma kuma wannan abun ya zama process.
Na'am.
Process.
Na'am.
Dan fim ɗina na farko ma da aka kawo ni aka yi nuna wa irin challenge ɗin nan. Ya za a yi mai gidana ya kawo ni waye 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 akan misali ya kawo ni.
Na'am.
Da nuna eh ba wani abu ba haka Adamu dai ya rungume ni.
Na'am.
Adamu ya ɗan rungume ni dai ya nuna a ciki.
Na'am.
Sun dai kowa ya ɗan saki jiki a ɗan wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Amma na fuskanci wasu abubuwa da dama.
Na'am.
Amma ya riga ya wuce.
Na'am.
To ban ma fata a ce wai yau Allah kai ya kawo abin da zai wuce ba.
Na'am.
Muna so Allah ya kawo abin da zai riga ya wuce.
Gaskiya ne. Sannan ka ce Adamu, masu saurare na san maybe ba su san wane ne Adamu ba, ya kamata a ce ka faɗa musu don su san wane Adamun kake magana a taƙaice.
Adam A. Zango.
Na'am.
Shi wannan kamar ce indararen ne.
Na'am, Allah sarki.
Raba kowa.
Na'am.
Ni ya tace a mai gidana ne, uba ne a guna.
Na'am, na fuskanta.
Ya yi mu wasu abubuwan da tsohona ne ya yi.
Na'am.
Amma kuma shi ya yi shi.
Allah sarki.
Na ɗauke shi a matsayin mai gida kuma uba.
Na'am.
Kuma har kwanan gaba ina mai fata alkhairi, Allah ya kare ni duk abubuwan da zai shiga rayuwar shi ko wasu abubuwa.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kare shi ya kare mu gaba ɗayan mu.
Amin. To, masha Allah. Malam, a cikin Kannywood, shin kana da wani ubangida ne na daban ko kuma a silar shiganka wannan masana'anta ko kuwa a kai ne Allah ya baka iko ka kawo ƙarfi da kanka ka shiga?
Gaskiya ina da mai gida, aboki, ɗan uwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin da nake ina sha'awar abin da sa cikin zuciya na.
Na'am.
To amma kuma shi ya ƙara ɗaure min ƙarfin gwiwa akan in yi abun.
Na'am.
Ba kowa ba ne gaskiya Kabiru Young Boy.
Na'am.
Shi abokina ne, ɗan uwana ne, kuma mai gidana ne.
Na'am. Na'am.
Shi ne fara saka ni a cikin Kannywood.
Na'am.
Har kwanan gobe, har kwanan jibi, har shekaru, har waye.
Na'am.
Ina alfahari da Young Boy saboda ko me na zama Young Boy ne.
So, alhamdulillah. So, Malam, a halin yanzu me za ka iya cewa masoyanka daidai wannan lokaci?
Gaskiya ina ba masoyana haƙuri, ƙara haƙuri, kar su ga kwana biyu abubuwa.